Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a Star Talk Naija TV, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau tashar tamu ta samu baƙuncin darakta, furodusa, jarumi a masana'antar Kannywood karo na biyu, wato Yakubu Furodusa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Furodusa.
Na'am.
Akwai mutane da yawa da suke son su shiga masana'antar. Mata kenan. Akwai wani abu da ake dogara da shi idan za a shiga, kamar kuɗi, ilimi, kyau ko kuma ubangida?
Eh to, gaskiya da a ciki sai mai da kin ce miki baki da ubangida fi muhimmanci, domin ko in babu ubangida ɗin, kuɗin ba zai amfani ba. Za a iya lalata miki kuɗin in kin zo da shi.
Ubangida yana in kana da ubangida a masana'antar Kannywood za ka iya shiga fim.
Yau wato daga nan kuma sai in sa miki ilimi, domin ilimi shi ma yana taka rawar gani sosai sosai, domin shi kansa fim ɗin ai ilimi ne da basira. A faɗa abu ka iya haddace shi.
To kuna amfani da in mutum zai shiga iliminsa, ubangida, kyau ya biyo baya ko
A'a, shi fa kyau fa, shi fa fim fa ba ruwansa da kyau ko addini. Domin idan kyau yayi kyau, shi ma za ka iya trending. Idan muni ma yayi muni, shi ma za ki iya trending shi ma, saboda shi in muni yayi muni sai ce ni munin wannan gayan ne ko munin wannan yarinyar ne yake burge ni.
Yanzu kamar lokacin akwai tsofaffin jarumai munana da fuskan su yasa ake iya kallon fina-finai.
Yauwa, ba sai na faɗa ba, kike haɗa da faɗa da kowa. Akwai su da yawa da munin ake ɗaukan su. Kuma su kansu munin abinci ake ba su.
Kuɗi ba zai kuɗi.
Yauwa. Shi ma kyau kuma in yayi kyau sai ga wani ma mai kyan ce ko mai kyan ne ba shi da jini. Kuma shi fim ai jini ne.
Haka ne.
Yawanci za ka gansu dai da yawa da kyan da kuma amma gansu sassa suna ganin ba a Kano din, wallahi ba su da abin nan, kawai shi fim rabo ne da kuma ɗaukaka da kuma kawai dai yanayin good father ɗinka ba mugu ba ne wanda yake tare da kai a gidanka.
A masana'anta. Yana da buƙatar ubangida
Kawai. Na gari.
Producer, ana ganin 'yan fim suna neman taimako da zarar wata rashin lafiya ta same su, sai su fito social media suna neman taimako. Hakan kana ganin baya rage musu wani value a idon jama'a?
To na ai su suke kansu ai. Tunda dai akwai ƙungiyoyi da yawa da kuma group group namu na Kannywood.
Mutane suna ganin kamar wannan ƙungiyoyin ba sa aiki sai waɗanda suke da alaƙa da su.
A'a, ya danganta fa, ya kamata ba a yankewa a ce baki ɗaya a tattara a ce mutanen banza ne al'umma, wannan kuskure ne. Akwai na ƙwarai, akwai na kirki a cikin mu. Dole ba za a ce duk mutanen banza ne ba, ko a ce irin ba mu da zumunci, akwai masu zumunci a ciki bisa billahi. Dole in kika faɗa a cikin ƙungiya ki iya samun wanda zai iya taimaka miki ko wanda zai iya taimaka miki. Wallahi ko ni aka suka yi wa magana, maybe akwai wanda zan iya wa magana a cikin 'yan Kannywood. In wani bai ba, wani zai.
Da yawan to ai me yake janyo irin su fita waje su nemi taimako? Waɗanda suke da alaƙa da ƙungiyar su ne ba su sanar da cewa duk wani ɗan Kannywood zai iya neman taimako.
Wallahi wani kwaɗayi ne ke kai shi social media, saboda ya ga wani ya je social media ya kuka ya samu miliyoyin kuɗi, to ni ma za ni tafi. To irin wannan abin ƙarshe zub da mutunci, Zub da mutunci.
Son zuciya.
Akwai kuma har ga Allah suna nema ne dan a taimaka musu, kin gane?
Eh, akwai.
Kamar da ce al'umma ce kala kala. Akwai wanda zai je dan son zuciyarsa, dan dai ya zuba da harkar mutunci, ya zuba da kansa mutunci da iyalinsa. Akwai kuma wanda kuma ba shi da shi din ne, kuma ya tambaya din bai samu a Kano din ba, sai tafi social media din. Yau wato shi ne kin ga irin wannan abu.
Mutane suna ganin yadda kake yawan koɗa shugaban hukumar tace fina-finai ASL Mustapha. Hakan da kake kana yin fadanci ne don a baka wani mukami?
Wallahi tallahi duk abin da zan yi wa mai girma Abba El Mustapha har a zuciyata ba iya baki da ba, dan Allah nake masa, lillahi ilallahi, saboda mutumin kirki ne, mai nagarta ne, kuma ina ƙaunarsa domin Allah. Ke ba da ban kan miki ƙarya ba, san ce miki yafi wani dan uwana ma, in gaya miki, wanda baya so na. A dan uwanka ma akwai wanda aka ji dan uwanka ne na jini ba san ka yake ba. To mai girma Abba ES ya fiye min wani dan wanda baya so na, in gaya miki. Wallahi azim, domin ni kawai ni na ɗauke shi ne a cikin kawai dan uwa na jini ke ganin sa ne. Kuma mutum ne na gari mai nagarta mai amana, wanda ni ban ɗauke shi a matsayin ɗan wasan Hausa ba ni. Domin tun kai samu mukamin nasa ma shi daman masoyi ne daman shi.
It means dai kai baka irin wannan fadancin da a baka.
A'a, wallahi dan Allah nake masa, wallahi yes, wallahi duk abin da zan masa ai ya cancanta ne. Ai ya raba mashinan, ai ba roƙe shi na ce ya bani ba. Ya raba kuɗaɗe da yawa kuma ya bamu abin da ya ba mu, ya turo min kuɗi ta account ɗin Ismail Ja'in, ya ce gashi a ba Gwammaja Entertainment, aka bani. Ikira aka ba mu kayan abincin nan. To kin ga irin wannan abun nan, ko bai bani ɗin ba ai ina ƙaunarsa. Ai ƙauna ɗaya ce ita ƙauna. Kuma ƙi ɗaya ce, kuma ni To wallahi in bana son mutum kai tsaye ma sai ya gane bana son sa, haka nake.
ba kuma ba fadanci.
In ina tsoron mutum.
Na rantse miki da Allah in ci miki da tsoron Fafaroma. Kin gane?
Eh.
Kai tsaye ba na tsoron mutum ni haka duniya, amma wallahi tallahi ni kai ni a Kano ban da matsala da kowa a Kano da mani.
Kowa zaman lafiya.
Kowa abin da ya kan Ali Nuhu, abin da ya kan Amode, tun da kan Ali Nuhu ba sai na jero kowa da kowa na faɗa ba.
Har zuwa ƙarshen na ƙasa ƙasa.
Lambar ƙasa, wane ne lambar ƙasa? Shine kan Amode ɗin ko sauran yaran da ba san su ba, to ban da matsala da kowa ne. Ko ina na shiga in je in rawa ta, in juyi na, in fito lafiya ƙalau a cikin yan fim.
Sha Allah.
Ban da matsala da kowa kuma ina son kowa. Ba zan ce irin a ce irin Adamu Zango, Sani Danja, Yakubu Muhammad, Ali Nuhu daman shi daman ni ai haka muke da shi, daman ni nawa ne.
Kana son
Da sauransu ɗin nan, duk sauran yara su Fatina business Fatina suna majan bot kenan.
Kowa kana
Sira zaki dan banza shi ma mun shirya da shi, shi ma kai duk da jaruman nan baki ɗaya da mawaƙan nan Wallahi kowa na ne.
duka.
Na'am.
A kwanan baya mun ga Sarki Ali Nuhu yana raba babura da kuɗaɗe, amma ba mu ga sunan ka wayanda aka ba babura ba, ba mu ga wanda aka ba kuɗi.
A'a, mai girma MD Ali Nuhu ya bani kuɗi, amma ci a ma kan ɗora da wallahi ya ci kan ɗora.
Ya baka ki.
Ya bani kuɗi, amma kuma ni ba mashin zai bani ban Allah da mota zai bani. Wannan mashin da aka ba su su daban, wannan ɓangaren MD. Ni mota zai bani, kin san an ce idan rijiya ta daɗe a cikin guga, daɗe a cikin rijiya, to ƙarshe zai kandamo abin alkhairi.
Ya dutse
MD aina ne, ai masoyi ne. To shi ma da Abba ɗin wallahi haka nake a zuciyata, haka haka suke.
Da shi MD da wancan.
Tsere tsere a zuciya. Amma kuma akwai wanda na fi ƙauna a ciki, Allah kuma ya sani.
A cikin su biyun wanne?
Eh Wallahi a'a, ba zan faɗa ba wallahi, amma kowanne ina ƙaunarsa.
Duka su biyun amma wa ka fi ƙauna?
Haka. Da ES da MD. Wallahi duk na ne, ban da matsala da su.
Masha Allah. Gwammaja.
Na'am.
Ana zargin ka da munafurci.
Subhanallahi.
Idan kai voice note da mutane ko kiran waya, sai kai rikodin ka ɗora a shafinka na sada zumunta.
Kin taɓa gani a ofishin 'yan sanda ko gurin alƙali?
A'a.
To me yasa ba kai ne ba to?
Hakan baka ganin yana bada matsala?
To wannan abin da nake yi kwantan ne tsara muke da 'yan uwana jarumai muke yin su domin ci gaba na suke so.
Ok, ba gaske bane ba.
Ba gaske ba ne ba, duk wanda zan magana da shi ba za ka taɓa jin maganar da zan saka ta babu izinin mutum ba, kuma ƙarshe tsara muke yi. Misali kamar Gimbiya Khadija, gashi kun sa hotonta ta cikin shirin fim ɗin Labari Na. Ita ma wannan tsara muka ta ce ina tsoron ka Gwammaja, kar ka je ka ɗora ni a media. Ni na ce ki faɗi haka. Na ce Gimbiya ki faɗa haka saboda abin zai ƙara jan hankalin jama'a.
Hankalin jama'a.
Su kuma 'yan comment section da ke munafukai ne, na zo hannu wa'azi fa na yi ba in baki manta ba da azumin nan. Dan Allah kin ga abin ya trending? Dan Allah ki kalla ba?
Ya kalla, ya yi sosai.
Matayen sahabbai na dinga faɗar su da sahabban kansu, ina tarihin su, wallahi ba sa kalla matsiyata.
Eh, amma
Amma su burin su a ce an samu kai ko sallama ki kawai yan comment section, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ƙarshe sai wani ya ce baka iya sallama ba.
Akwai abin da ka faɗa.
Shi kuma musulunci ba fa na Bahaushe ba ne ba. Musulunci ba na Bahaushe ba ne ba. Kuma har da wasu mata matsiyata masu zagi na, anya mata ne wa'annan kuwa? Anya ba maza ba ne suke buɗe account ɗin mata? Ki ji zagi lele lele ana gungun da mashi.
Dai wannan munafuncin da ake zargin ka da shi ba shi ba ne ba.
A'a, ni ba munafiki ba ne, kwantan ne muke tsara da su wallahi.
To masu kallo dai kuna ji, ya ce shi ba munafiki ba ne, kuma abun nan da yake contact ne ƙirƙirar sa.
Ƙarshe ma ni shehin malami ne ma ƙarshe unguwarmu, ni nake ladancin sallah.
Okay,
Ku ta zagin kuna rage mun zunubi, ƙarshe ku zo ganin na mutu ne shahada in Allah ya yarda.
Allahu akbar, Allah ya sa mu dace. Mutane sun ga ka kawo sabuwar jaruma masana'antar Kannywood. Wasu suna ganin kamar ta yi ƙanƙanta. Hakan kana ganin ba zai janyo wata matsala ba?
To ai wanda na kakatin a daɗin ma wasu ba su kai shekarunta ba.
Wayanda suka
Wasu kuma wanda na ɗauko su zaura da sauran ne musu welcome back a Kannywood ɗin, su ma kuma wasu ma zaurawa ne. Ita kuma wannan yarinya tana da ilimi kuma ta bi abin kan doka. Kuma sannan duk mutumin da ya kai 17, 18, ai ko ba a ci mata yarinya ƙarama ba. Domin tana da 'yanci Shari'a yau wato ai.
Haura shekara ɗin.
Sannan kuma ba a taɓa samun yarinyar da wacce a ce iyayen da suka zo suka hau jirgi suka yi tattaki suka zo su su huɗu domin su zo su karrama mu a Kannywood ba. Suka zo da
Daga wata ƙasa suka zo kenan.
Daga Abuja, Musa ai wasan ba wata ƙasa ba tukuna, Abuja suka zo.
Daga Abuja suka zo.
Suka zo gurin mu, muka zo muka kai su hukumar tace fina-finai. Aka yi mata rijista, aka yi komai da komai, sannan kuma a ranar ta fara ma harkar fim ɗin. Yanzu haka tana da script ya kai guda 10 yana jiran ta script ɗin aiki.
Wanda za
Kin ga wani abin alfahari ne mu a gurin mu, wannan abin ci gaba ne.
Yadda mutane suke ganin kamar ba kwa karɓan sababbin fuskoki a
Ba ma karɓa sai da izinin iyaye, sai kin zo da iyayenki da shaida tukunna, musamman ne Gwammaja Entertainment.
Ni saboda ina tare da mai girma ES da mai girma MD Ali Nuhu, to duk ina tare da su baki ɗaya. Duk abin da suka kawo na tsari na gyara, to mu gyaran da muke so mu.
Ɓangaren ka sai an ta je rijista, iyayenta sun san
Yauwa, sannan ki zama ƴar kamfanin Gwammaja ma tukunna sai da yardar iyaye. Ba kai tsaye za a ɗauki mutum kara zube ba a zo a saka a cikin fim.
Amma mutane suna ganin kamar duk wanda zai shiga fim, ko da izini ko ba izini, kawai za su iya.
A'a, suna faɗa ne wannan ke. Kin tabbatar da ke da hakan ke?
Haka dai mutane suke.
Ba na amfani da an ce ni, ina amfani da zahiri nake amfani.
Baya an ga ka zo kana ta ƙorafi akan cewa Hafsat Idris bata gayyaci 'yan Kannywood family bikin 'yarta ba. Hakan bai taɓa alaƙar ka da ita ba?
Ai Hafsa Idris mutumiyar kirki ce Hafsa Idris. Dan ni ina alfahari da Hafsa Idris fiye da kowace mace a masana'antar shirya fina-finan Kannywood, banda dai amunan me ake cewa amintattu na gefe na.
Amintattunka, eh.
Akwai wasu amintattu na wanda ba zan faɗi sunansu ba, amintattu ne zuwa nan daman suna kallon bidiyon nan ma. To amma Hafsa Idris gaskiya ina alfahari da ita, wanda na daɗe a harkar fim ban ma yi suna ba har sai da ne wannan content ɗin na Hafsa Idris. Ban da matsala da Hafsa Idris sosai sosai.
Kenan hakan wannan maganar da ka zo kai bai shafi wannan.
Wallahi bai shafi alaƙar mu da Hafsa Idris ba. Dan da kanta Hafsa Idris ta turo ƴar uwarta ta gaya mun ta ce, "Gwammaja, da Allah ku yi haƙuri. Yanayin biki ne ya kama kaza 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 wallahi, amma ku yi haƙuri. Ai bikin 'ya'yan naku suna nan da yawa." Na ce a'a, ke ƙyale ta dan Allah, followers nake ni tarawa. Ta ƙyale ni nemi abinci na. Ta dariya.
Kenan dama duk kiran abokan aikinka da kake ka ce Hafsa bata gayyace mu biki ba, ka kira wannan duk contact.
A duk kwantar ne wallahi, ba mu da matsala da Hafsa Idris wallahi.
Zaman lafiya.
Domin gwashi ma ta ban alheri ma sosai, ana ta zaman da mun fa mun daɗe da Hafsa fa. Tun da in ban manta ba, farkon zuwan ta fim ma da ta ganni a wurin abin ta ga ina da saurin baki, ina da jekin, ta ce, "Kai ni wallahi kana burge ni, Gwammaja." To ke kuma mutumin da ya ce kai masoyinsa ne kuwa, ai bai zan maki ba. Ni Hafsa ai tawa ce, Hafsa Idris gaskiya. Wannan alfahari da ita domin dalilin ta ne ma ne suna a social media gaskiya.
Ya kake mu'amalantar 'yan Kannywood, musamman waɗanda suke rigima da juna? Wane ya yi faɗa da wane, amma kai kana mu'amalantar wanda aka yi faɗan da wanda ya faɗa.
Dan me? Dan kai faɗa da abu kawai ce kuma shiga maka faɗa, ni ba na shiga faɗan kowa. Ni ma na ba shigan man za ka yi ba. Domin idan kai maƙiyinka ne, ni masoyina ne. Ko idan ke maƙiya ki ce kin yi faɗa da kawai ki ce kawai gwamnati ka faɗa, dan me shiga faɗan mutane?
It means dai idan wane da wane suna faɗa.
Yauwa, ai ni ba Eh, ai wannan hauka ne.
Ba ruwanka da faɗan wane, ba Kowa za ka yi mu'amala da shi.
Wallahi kowa na ne. Ba ka isa ka hana ni faɗa da me ake cewa, dan kana faɗa da mutum ka ce wai ni kan kula mutum ba, wannan ai ƙauyanci ne da gidadanci. Idan kun shirya ko fa ni na zama munafiki kenan kun shirya.
Eh, in ka
To mutane kira nake so in ga mutane ma ga al'umma ga abin nan ce wai dan wani da wani suna faɗa ka ce wai ko ka shiga wa wani, ƙarshe za su kai ka su baro ka a cikin wannan lamarin abin.
Su zo su
Ba na shiga cikin faɗan kowa ni, kawai sai dai in yi sulhu. Ai a shekaru na yanzu in ban so a ce an zauna lafiya ba, ban so a ce ana yin faɗa. Kan wanda ya ƙara ce a shiga cikin faɗan samani.
Ba ka shiga.
Yau ni ba yaron kowa ba ne ba ne. Yauwa.
Gida ne mai zaman kai.
Shine magana, ba yaron kowa ba ne ba ne kawai shine magana.
A kwanakin baya ka yi magana ka ce da yawan jaruman cikin masana'antar Kannywood kai ka raine su. To a cikinsu akwai waɗanda suka butulce maka yanzu haka?
Akwai shida maza, akwai huɗu maza Mata.
Suwa? Shida maza, huɗu mata.
Eh.
To suwa da wa?
In na faɗa faɗa za a statin na ja ƙarshen gurin nan yayi kaɗan da arawa faɗan nan.
A'a, to ai faɗar yana da amfani saboda kowa ya san matsayinsa da kuma yayi ɗin ya san yayi.
To kuma idan na faɗa kuma ai kuma zan kashe musu kasuwa a wani ɓangaren kuma, kin gane? To sai dai in ce miki dai butulayen suna da kallo na. Amma gaskiya mutanen kirkin kuma ina alfahari da su, domin da azumin nan aiki kin ga inda banda na haɗa banda sama da 2 miliyan na haɗa.
Kuma sun san. Eh, na ga kana ta posting ana ta kawo kuɗi 2.
Sama da 2 miliyan na haɗa da kayan abinci, gashi nan yamin yawa ma da shi nake ta yi gaskiya, ni ma na raba ne da azumin gaskiya.
Okay, an kama ka.
Kin ga ai zaman lafiyan nan shi ka irin haka. Kin ga jan kunne, Maryam jan kunne ya ta ne welcome back ɗinta. Hadiza Kabara ya ta ne welcome back ɗinta. Sannan su Rashida mai sa'a dama wannan tare aka yi gwagwarmaya da su aka taso tare. Ni ne producer ɗinta ko na farko ko na ɗaya ko na biyu a cikin producers. Ita ma ko mutum ne amma bata ban ko sisi ba gaskiya da shida. Bata bani ko sisi ba. Na kira ta ce mun ga na Umara. Har zan tura account na ƙyale ta. Sannan akwai sai su Amshas don uban su ma su Amshas da Suleiman. Ƴaƴana ne su Murtala Labi, kin gane su Murtala Labi, Murtala da Labiba ɗin, kin gane su ƴan social media?
Eh, Labi.